Kaci yau na labarin al'ajabi ko labarin abin mamaki ne muka kawo muku. Ƙasar Amurka ta cire ƙasar Mali daga jerin ƙasashen da ta linka ma kuɗaɗe wanda za a ajiye kafin a nemi izini na cirar biza domin shiga ƙasar ta Amurka. Idan ba kuma ba, ƙasar Mali ta fuskanci wani kakkausan haraji ko kuma wani mataki wanda ƙasar Amurka ta ɗauka akan ƙasar Mali, akan cewa duk wani ɗan ƙasar Mali wanda zai shiga ƙasar Amurka da niyyar aiki ko kuma kasuwanci ko kuma wata ziyara ta musamman ƙasar Amurka, to sai ya ajiye euro miliyan 10,000, wato euro 10,000, kafin daga bisani ya nemi biza. Wannan kuɗi ne basa daga cikin tsari wanda suke, wato wanda suke cikin doka na biyan kuɗin biza ko kuma wasu tsare-tsare wanda suka hada da na biyan takardu na shiga wata ƙasa. Kawai wannan kuɗaɗe ne wanda aka sanya su domin ra'ayi da kuma nuna iko da ƙarfin hali. Ita ma ƙasar Mali ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta linka kuɗi, wato ita euro 20,000 ta ce ga duk wani ɗan Amurka ko ba Amurka wanda yake son shiga ƙasar Mali. Su ne kuɗaɗen da zai ajiye ƙasar Mali. Wato ƙasar ta Mali ta linka kuɗi ko kuma adadi wanda ƙasar Amurka ta sanya. A ɓangare ɗaya kuma, ba tare da ɓata lokaci ba, bayan 'yan kwanaki kaɗan da ƙasar Amurka ta fahimci cewa ƙasar Mali wannan mataki da ta ɗauka mataki ne wanda ba za ta taɓa canza shi ba, kuma mataki ne wanda za a iya cewa wato ramako. Ƙasar ta Mali ta tabbatar da cewa wannan shine ƙudurinta kuma ba za ta canza ba. Sai aka waye gari ƙasar Amurka ta cire wannan kuɗi, wato ya dawo yanda take kamar yanda yake a da, ko kuma ta cire wannan euro 10,000. Ita ma ƙasar Mali sai ta cire wannan 20,000, wato euro 20,000 inda ta sanya a matsayin martani. Akwai abin da ya kamata ku fahimta, dalilin da ya sanya ƙasar Amurka ta cire wannan abin. Kamar yadda wasu bayanai suka nuni da cewa abu biyu ne suka sanya ƙasar ta Amurka ta cire wannan abu. Da farko dai, ƙasar Amurka tana so ƙasar Mali ta dawo wato kan turbar da take wajen saida musu arzikin ƙarƙashin ƙasa, musamman ma zinariya. Kamar yadda kuka sani, an yi wani gwaji na musamman a 'yan kwanakin da suka gabata. Ƙasar Mali a dukkanin ƙasashen Afirka ita ce ƙasa ta uku, wato ƙasa ta biyu a ƙasashen Afirka wanda suke da arzikin zinariya. Kuma a wannan ƙarshe, wato a ƙarshe ƙarshen shekarar nan, aka gudanar da wannan binciken na musamman, kuma an tabbatar da wannan abu cewa gaskiya ne. A ɓangare ɗaya kuma, ƙasar Amurka tana allaro ko kuma tana fatan wannan abu za a ci gaba da saida mata shi domin kada ta faɗa cikin barazana na rashin zinariya da kuma yanda darajar zinariya yake hawa-hawa a kasuwannin duniya. Baya da haka, ita ma ƙasar Burkina Faso ta dawo mataki na huɗu a ƙasashen duniya, wato a ƙasashen Afirka. Wannan su ne jerin ƙasashe guda uku, guda biyu namu na ƙasashen AES wanda suke da arzikin zinariya. Kowa ya sani ƙasashen mu na AES ƙasashe ne wanda suke da arziki mabambanta, kuma ƙasashen sun dakatar da fitar da zinariyarsu, wato ana ajiye shi a cikin gida, kuma ana shiri ne na musamman lokacin da za a gudanar da taro na ƙasashen na AES guda biyu wanda za a yi a ƙasar Mali. Ana kyautata zaton za a yi amfani da wannan tarin arzikin da ake ajiyewa domin kai kuɗaɗe na AES wani babban mataki wanda zai sanya kuɗaɗen na AES hoto da ƙarfi, kuma ya kasance kuɗaɗe ne wanda suke da kima a kasuwa, to a ƙasashen duniya. Wannan shine kaɗan daga cikin dalili. Amma a ɓangare ɗaya kuma, ƙasar Amurka, musamman ma a halin yanzu yanda shi wannan a wato zinariya ta yi tsada ko kuma ta zamanto babbar dukiya wadda farashin ta baya sauka kowane lokaci, idan ya hau to kenan fa ba zai taɓa saukowa ba, sai dai ya hau, wato sai dai ya ci gaba da hawa. Kuma ƙasashen sun fuskanci cewa wannan ƙasashe guda uku ko guda biyu na AES wanda suke da wannan arziki, to suna da matuƙar muhimmanci ya kasance akwai alaka ta siye da sayarwa tsakanin ƙasa, wato ƙasashen ƙasar ta Amurka tana so ya kasance akwai kyakkyawar alaka ta shige da ficewa da kuma siye da sayarwa tsakaninta da wannan ƙasashe guda biyu. Kuma tana ganin cewa wannan shine babban mataki wanda za ta iya amfani da shi domin mai gurbin ƙasar Faransa wajen wawushe arziki na ƙasashe, amma a wannan lokaci da sunan siye ko kuma da sunan kasuwanci. Sai dai ƙasar ta Mali ta nuna cewa wannan abu ba zai yiwu ba. Kawai abin da yake ciki, wato abin da ake bayyanawa ko kuma abin da aka bayyana a hili kan cewa wannan matakai ne wanda suka nuni da tsamin dangantaka ko kuma da rashin fahimtar juna, ya tsaya a iya haka. Duk lokacin da ƙasar ta dora ma ƙasar Mali wani makamancin wannan takunkumi ko haraji, to ita ma ƙasar ta Mali a shirye take ta dora, tunda ko banza ba al'ummar ƙasar Mali kaɗai suke shiga ƙasar America ba, su ma na America in suna shigowa ƙasar Mali. A ɓangare ɗaya kuma, ƙasar ta Mali ta bayyana cewa duk wata ƙasa wadda ta yi gangancin ɗaukar makamancin wannan mataki akan ta, ko da ko wata ƙasa ce, ita ma a shirye take ta yi makamancin abin da ta yi ko kuma sama da abin da aka yi mata. Wannan shine ake kira, wato wannan shine ake kira da incin kai. Ina da damar da zan rama duk lokacin da aka yi min zalunci, wato bisa ra'ayina da kuma abin da nake gani shine yafi dacewa.
Ko a mafarki babu wanda zai taɓa kawo wannan abu zai iya faruwa a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Kowa ya gani yadda ƙasar Amurka take ɗauko haraji da takunkumi ta yaba akan duk ƙasar da ta ga dama a ƙasashen duniya ba tare da diba wani alfanun shi ko kuma muhimmancin shi ga ƙasar ba ko kuma ci gaban da zai iya kawo ko kuma cikas. Amma lokacin da ta ɗora a ƙasar Mali, to ta diba maslaha ta cire shi cikin ƙanƙanin lokaci, wato ƙasa da kwana 5 ta ɗora shi ta kuma cire shi ba tare da wani ya yi mata dole ba ko kuma ƙasar Mali ta yi mata magana akan a cire ko kuma a zauna a teburin tattaunawa ba. Wannan shi ake nuni da cewa yanci ko kuma maradi wanda kasashenmu shine abin da muke ta komuma, muke ta ƙoƙarin mu ga mun kai wannan mataki, ya kasance muna magana da muryar mu, muna aikin da muke ga shine yafi dacewa da mu, ba wai mu dogara da abin da wasu suke so mu ba ko kuma abin da muka ga wasu sun yi mu dogara kan cewa wannan shine abin da muke so. Idan ba kuma ba, makamanta wannan abubuwan sun sha faruwa a cikin ƙasashen mu, wato abubuwan da ko a mafarki ba mu tunanin za su iya faruwa ba, amma a waye gari mu ga shugabannin mu cikin izza da girma sun fito sun kare mana mutunci, sun kare mutuncin ƙasashen mu. Shine abin da muke cewa ya kamata mu ci gaba da dogaro da kanmu, mu daina tara ma kowa hannu. Duk lokacin da aka waye gari ba mu roƙon kowa komai, to babu wanda zai iya ɗaga mana ƙaramar yatsa ya ce sai mun yi abin da yake so ko kuma ya ce mu bar abin da muke so mu yi. Wannan shine abin da shugabannin mu suke ta ƙoƙari ba dare ba rana domin su ga sun kafa ƙasashen mu da sun tsaya da kafafunsu ba tare da fuskantar wata tsangwama ko kuma rini ba. Muna fata wannan matakai da shugabannin mu suke ɗauka Allah ya taimaka, kuma wannan abu abin almara ne. Wannan abu ne ya riga ya faru, kuma muna da tabbacin kan cewa wannan ganganci ko kuma rashin sanin aikin yi ba zai sake maimaituwa akan ƙasashenmu ba. Muna fata kuma Allah ya ci gaba da kare ƙasashenmu. Amin suma amin.